إن الحمد لله والشكر لله ثناء على الله. أحمده سبحانه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ne mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To bayan godiyar mu ga Allah mahaliccinmu wanda ya kaddara mana sake haɗuwa a daidai wannan lokaci a wannan masallaci na millata Ibrahim, wanda muke ci gaba da karatun sharhu usul thalatha wanda babu jimin malami a Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya wallafa, kuma ya samu tagomashin sharhin babban malami al'allama Sheikh Abdulaziz bin Baz, Allah ya gafarta musu baki ɗaya. To cikin yardar Allah yau za mu tashi kan darasi na 54, kuma yardar Allah a shafi na 36, can ƙasa-ƙasa, dangane da abin da ya shafi tawakkuli, wato dogaro ga Allah. Idan ba manta aka yi ba, darasin da muke kansa har yanzu dangane da nau'uka ne na ibada. Abinda kake ganin ba ibada ba ne, to yanzu gashi malai na gaya maka kaza fa ibada ne, kaza ibada ne, raja'i, tsoro da sauran abin da ya kama da haka. To wannan dai yana daga cikin ibada, sai a kula. To sakin layi na ƙarshe malai ya ce wa haka za tawakkul ibadatun, haka nan tawakkali shi ma nan wannan ma ibada ce. Tawakkali ita ce mana ka dogara gawa ga Allah. Wa huwa tafwidu ila Allah, shine mutum ya tafwidi, ya jingina, ya tunkuɗa dukkanin wani lamarinsa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya san shine mai yi, shine mai hanawa, in ya samu Allah, in ya rasa Allah, wal i'timadu alaihi, da kuma dogaro gare shi fi kullil umuri, daga cikin kowane al'amari. Ma la akhdh bil asbab, amma shi ma tare da riƙe sababi. Sababin nan mun yi bayanin sa wancan makon. Riƙe hanya, yanzu sai ka zo ka kulle wannan, ka bar ƙofar gidanka a buɗe, sai ka ce ya ka bar ƙofar gida? Ba zai ce ba, ina dogara ga Allah, wanda zai shigo. Wannan ya yi dogaro ko ba haka ba? Dogaro ne, amma ya riƙe sababi. Me sababin? Ha? Ban ji ba. Ya kulle ƙofa. Idan ya kulle wannan, kun ga riƙe sababi. Da ya kulle sai ya me? Sai ya dogara ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dabbar ka ka turke ta, sannan kuma sai ka dogara ga Allah. Kana da mashin, ka bar shi a buɗe, ka ce ba wanda ya isa ya ɗauka. Me yasa? Ya ce ai saboda ni na riga na dogara ga Allah, ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta mana. Haka ne, amma yanzu ba kai riko da mai ba sababi ba. To wannan shi ake so a gane, ka riƙe sababin, ba kawai kai alkafara zai ga cewa shikenan ai Allah zai mun komai fa da tsari ba. Shari'an nan wata ƙyale mu haka kurin kara zube ga abin da ya ga dama ba, a'a, ga yanda ake bi, ga yanda za a yi. Wannan ne ya nuna lalle ka san addini. To fata'tamidu ala Allah, sannan ka dogara ga Allah fi salamati min sharri, ta hanyar kuɓuta daga sharri. Kar ka je ka fada ka ce ka dogara ga Allah. A'a, dogara ga Allah ta hanyar ga wani abu na sharri ne da kake son kuɓuta gare shi, ba ma riƙe sababi. Wal afiyatu min al fitani, da kuma lafiya ko zaman lafiya daga duk wata fitina. Kun ga ba za a yi tsokana ba kenan, ba wanda zai tsokana, tunda baka tsokana ba, yanzu kun ga babu wata rigima kenan. Wa husulur rizq, da kuma tabbatuwar arziki.
Wa fi dukhulil janna, haka da shiga gidan aljanna. Wannan madogara Allah ne mai yi, Allah ne mai bayarwa. Ma la akhdhi bil asbab, tare da rikar sababi. Wan najati minan nar, da kuma tsira daga wuta. Ma la akhdhi bil asbab al mashru'a, tare kuma da rikar wannan sababi na shari'a. Dan sababin ma ba wai na wani abin da yake ba na shari'a ba. Kaje mutum ya tafi gidan giya aka kama shi, to kun ga wannan zai ce kuma dogara ga Allah, ya san bayan da za a yi 'yan sanda su zo wajen, to kuma suka zo suka kama shi, to me kai ka wannan? To kun ga bai riko da mai ba sababi na shari'a ba. Qala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki cewa wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, ai ga Allah ne za su dogara idan sun kasance mu'minai. Wanda da ya kasance mu'mini to dogara ga Allah, kar ka dogara ga wani. Wanda suke kuka an mutu suna ihu suna birgima suna sun mutu sun lalace, shi kenan wanda yake musu wanda yake ba su, a wannan baka dogara ga Allah ba kenan. Da kai da wanda ya mutun gaba ɗayan ku duk kuna hannun Allah, kuma Allah ne ya baku. To mu daina irin haka, masu yi jan kunne ba kyau, kukan mutuwa ma ba abun arziki ba ne. Yawwa, an yadda a yi kuka, ma'ana a yi hawaye ba tare da fitar da kara ko nishin, amma wannan kururuwar an ɗauko makara kururuwa, wannan kuna cutar da mamacinku, kuna ƙara masa azaba ne, amma kuma Allah ba zai kama shi da wannan laifin ba, matuƙar shi kuma ya ja muku kunne ya wazantar da ku. Kamar irin wannan an faɗa ma babu kyau, kar ka yi mun na mutu, kar ka yi mun wannan, to an kai can kai ta shafa. Saboda me? Wala taziru waziratun wizra ukhra, laifin wani baya shafa wani a wajen Allah. Amma in baka faɗa ba, saboda haka baka yi wasiya ba, baka nusar da su ba, sai kuma suka zauna suka dinga wannan kururuwa, to wannan kuma Allah ya tsare kai ma za ta shafe ka. Wa qala ta'ala, sannan Allah madaukakin sarki ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, duk wanda ya dogara ga Allah to Allah ku shine mai ishinsa, Allah ya isar masa. Yani ma'ana kafihi, zai isar mar, zai cika masa koma menene. Dogaro ba ƙaramin abu ba ne. Dogaro ga Allah yana da girman gaske. Don baka dogara ga Allah ma da ba za ka dogara? Ba wanda zai kare ka, ba wanda zai taimake ka, ba wanda zai tsirar da kai sai Allah. Kana dogara da shi to shikenan, sai ya isar maka koma menene. Da haka duk abin da kake nema Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya maka shi. To mu dogara ga Allah. Wa haka zan ragabu ar-ragaba, to haka nan kwadayi, ka dinga jin kwadayin duk wani abu na Ubangiji, rahamarsa, lada, aljanna, alkhairai, duk wannan dinga jin kana so. Yace to ni mai zan ce da abin da yake wajensa? Ha ba malam, kana so mana. War rahaba, haka kuma tsoro, wannan fargabar, fargaba, ka dinga fargabar wutarsa, laifi ne babba idan ka saba masa, kana fargaba, kana ɗari-ɗari. Wal khashiyatu min Allah, da kuma tsoro daga Allah, wanda duk abin da zaka yi to ka dinga tsoronsa. Kullu hadhihi ibadat, malai ce dukkanin waɗannan fa ibadoji ne fa. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa anil anbiya'i was salihin, game da annabawa da salihan bayi nagartattun bayan Allah. Innahum sun kasance kanu yusari'una, lalle su sun kasance suna yin gaggawa fil khairati, a cikin ayyuka na alkhairi, wa yad'unana, suna kiran mu, Allah ya ce ragaban, dan kwadayin abin da yake wajen mu, wa rahaba, kuma suna fargabar abin da za su yi su fada cikin musiba. Wa kana lana khashi'ina, kuma gare mu kadai suke jin tsoro. Allah kadai suke jin tsoro. Waɗancan bayan Allah, manyan bayan Allah, wannan yaban suka samu. Shine malai ya ce ani manufa khaifina, suna masu tsoro, yakhshawna Allah, suna tsoron Allah, wa yakhsha'una li'azmatihi, kuma suna jin wannan tsoron ne saboda girman Ubangiji. Girman sa ya kai a tsorata, kai aiki saboda shi, ka ji fargabar yin laifi saboda mai dan ƙasa ba ta da daɗi. Kar ka je ka samu kanka cikin mugun makoma.
Ka tare hankalinka wuri ɗaya, ka balla da gaskiya, ka yi daidai, yi daidai. Duk wannan ruɗin rayuwa da za ka ga wane yana kaza, wance tana kaza, gungun abokai suna kaza, wannan ba wani abin burge a ciki. Babban burgewa ka ba Allah, babban burgewa ka yi aboki na ƙwarai, babban burgewa ke abokawa ta arziki. Amma duk abin da zai sa ka ga wai ana wani abu na hauma hauma, wai sai ya baka sha'awa, ɗu sai ka tafi. Shi yasa duk zamantakewar mu ai kun ga suka lalace, al'adar mu aka lalata ta, addinin namu ma ake ta ƙoƙarin a taba shi. Yanzu kun ga maganar kunya, kunyar na addini ce, kuma manzo Allah ya ce la ya'ti illa bi khair, ba ta zuwa sai da alheri. Ko yaya idan ka ji yanzu ko rake zaka sha akan titi kawai sai kunya ta kama ka, wallahi alheri ka samu, alheri ka samu. Zaka faɗi wata magana sai ka ji kunya, alheri. Zaka je wani wuri amma ashe wurin nan sai ka ji kunyar kar ka shiga wannan wurin, duk wannan fa alheri ne. Ba ma yanzu me ba ana ta goge mutane kunyar ba, shigar banza, maganganun banza, hotunan banza, komai na banza, ba abin da ya damu masu yin wannan abin, su suna ganin cinyewa ce. Amma kuma a ƙarshe sai Allah ya jarrabu mutum. Yanzu kwanan nan ake ta kace na ce akan wata 'yar wasan kwaikwayo da Allah ya jarrabe ta da rashin lafiya, Allah ya yi mata, Allah ya ba ta lafiya. Gani ta fito cikin tausayi tana kuka, tana kuka, ba ta farfaɗi matsalolinta ba, amma dai ta tabbatar da ba ta da lafiya, kuma ba ta kai shekarun da za ta yi irin wannan tsohon ba, amma ku duba ku ga yadda Allah ya tsohon da ita. Ta canja gaba ɗaya daga yanayinta, amma lokacin da ake jin lafiya lafiya kuma ba, kun ga ai ba a yi abin da ya kamata ba. Saboda me? Da wannan wake-waken, da wannan raye-rayen, da wannan fito da surar jikin, da wannan duk abubuwan da suke yi, shine ake wazi ake cewa ku daina. Riƙon Allah bai da daɗi. To wannan zai zame mana darasi da wazantarwa gaba ɗayan mu, gaba ɗayan mu wallahi. Saboda akwai tausayi matuƙa ƙwarai da gaske. Ga mutum yana ta ƙwalla yana zubar da hawaye, ya shiga damuwa. Shi yasa idan ta yi tuba taubatan nasuha, sai ka kuma Allah ya karɓe ta. Kai kuma da zaka zo kana caccaka maganganu akan ta, kuma sai ya kai ka faɗa ramin, shi kuma Allah ya tsira da ita. Saboda haka musamman za mu dinga faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama mana, ya ce duk wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira, falyaqul khairan aw liyasmut. Faɗa alheri ko ka ja bakin ka kai shiru kawai, shikenan. Faɗa alheri ko kai shiru. TikTok ɗin nan ta zama masifa da bala'i malam. Zuwa dai ku gani, kullun wa'azi ake, kullun fada ake, amma shi kansa mai wa'azin bai tsira ba. In ya faɗa ma to shikenan, sai a samu wani sai je shirya mar comedy, sai kuma ya antaka masa. Wallahi malam, yanda ka san ba mu ba, kamar ba mu ba. Idan ana maganar musulunci, za ku ga yadda Allah ya mana baiwa da musuluncin nan. Wallahi ka je ƙasashen duniya da yawa wanda za ka je ka yi sallah tare da su, sai ka ga yadda mu muke tsayuwar sallar mu da yadda muke ba wa sallah kulawa, wallahi ba sa yi. Yadda matasan mu fa yanzu za a ci hayya ala salah hayya ala fala, mutum ya kama hanya ta masallaci, wallahi akwai wanda shi in ba aure ba ba zai sallah ba, shi ba sallah ba ce. Har fa a Saudiya da kuke gani fa, wallahi akwai sanda zaka zo kai kana ƙoƙarin tafiya harami, amma su suna nan a zaune kawai hirar suke ko a jikinsu, ko a jikinsu. To amma mu nan Allah ya mana wannan baiwar da wannan gatan. To amma ta wasu ɓangarorin sai muke ta bi kuma muke fatali da alkhairan da Allah ya mana. Mata gaba ɗaya dama yanzu kusan kunyar ta riga ta fita daga fuskokinsu. Abin da ake ba su da kyau, ba su da kyau, kuma wai fashion ne fa. An ga wancan yana yi, ko kuma ga wata holewa, ga wani menene, sai mutum sai ya biye wa shaidan da shaidanin mutane da shaidanin aljanu. Dan su shaidanin mutane suna jiran kaɗan. Sai shi shaidanin aljani sai ya amfani da su, sai ya tunkuɗa su. Sai a zo a irin wannan abu. Me amfaninsa? Duk wanda yake wannan, Allah ba zai ƙyale shi. Wallahi Allah ba zai ƙyale shi. Ba zai ƙyale shi ba. Ba ɗabi'ar mu bace, ba al'adar mu bace shigar banza, shigar banza, Wannan ba da al'adar mu bace. A gyara idan mutum yana son kansa da me da arziki. In kuma mutum ba son kansa da arziki shikenan. Allah yana na madakata kuma yana jiran kowa kuma zai hisabi. Yawwa, kar mutum ya rudu da cewar yanzu shi yana tashi, ita yanzu ta fara tasowa, ita yanzu a nawa ne suka mutu suna tasha? Nawa ne suka mutu wanda yake jin yanzu shi lokacinsa ne, akan ganiyarsa ne. Allah shirya da mu. Eh. To, don haka su suna yin wannan, sun kasance kuma wa kanu lana khashi'ina, gare mu kadai suke jin tsoro. Khaifina, suna masu tsoro, yakhshawna Allah, suna tsoron Allah, wa yakhshawna li'azmatihi, suna jin tsoron nan saboda girman Ubangiji. To kullum abin da za mu dinga kenan, mu dinga kallon girman Allah. Shi yasa wancan hadisin na biyu wanda Sayyidina Umar Allah ya kara masa yadda ya kawo a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bako, malaika Jibril ya zo masa ya karɓe shi hannu biyu, fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi, ko ya jingina gwiwansa a jikin gwiwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ɗauke tafukan hannayensa ya dora akan cinyoyinsa, ya ce ya Muhammadu akhbirni kaza, akhbirni kaza, akhbirni kaza. To daga ciki shine ya ce mal ihsan, ya tambayi manzon Allah game da kyautayi, ya ce anta abudallah, ka bauta Allah ka annaka tarahu, kamar kana ganin Allah. Duk wanda ko ya san cewar kamar ga babansa sai yana ganin sa, zai ba daidai ba, ba zai ba. To amma kuma sai Ubangiji wanda dai ɗin da ka shiga wallahi ya san ka shiga, iliminsa ya kewaye da wurin kuma yana kallon ka, kuma wallahi zai ma hisabi akan wannan abu. To ka ji tsoron Allah, da ka tashi zaka aika da ka ce wai Allah yana gani na, Allah yana gani na. To sai manzo Allah ma ce kai idan kai baka ganin Allah to ai Allah yana wannan, fa in lam takun tarahu, idan kai baka ganin sa fa innahu yaraka, to ai shi yana ganin ka. Kai kamar kana ganin Allah, don baka hararo wannan ba to kuma ka hararo cewar to ai shi yana ganin ka, yana ganin ka. Allah ya san duk abin da kake yi, ko ka gyara ko ka haɗu da shi. Duk ba zancen nan ba wasa a ciki, wallahi ba wasa. Saboda yanzu duk ruɗin da ake ta biyo na waɗannan da suke ƙoƙarin su ga sun mana yaƙin sun koro, sai a dinga haka da Allah. Ita wannan rayuwar kar ka zo ka matsa kanka, ka takura kanka, shi addini ba ɗan takura ba ne. To dawa ya ce ɗan takura ne? Ce ai su waɗannan masu zafi ne da zafafawa. Me zafi da zafafawa? Aka ce ka ba Allah, ka yi sallah, ka kiyayi harkar DJ ko? Eh? Da kwana na ake magana wai a da DJ mata su yi DJ da su je suna shanto ko kuma irin waɗannan abubuwa na al'ada na baya, kiɗan ƙwarya da sauransu, wanne ne ya fi? Kai ma sai an tambaye ka. Wannan kuma zamirin shaitan ne. Busa usurce na shaidan, duk inda kuma kaga shaidan kai ka san hadari ne. Shi ne fa wanda ya lallaba annabi Adam da matarsa Hawwa'u, sai da ya musu hasada ya tankaɗo su aka fito da su daga gidan aljanna. Shi ne fa wanda ya ci alwashi ya gaya wa Allah fa la aqudanna lahum siratal mustaqim. Da wata hanyar da za ta kai mu wajen Allah ya ce wallahi sai ya zaune ta mu zo din. Ya shirya. Shine zaka ce wani gara wannan? Wannan dijan da ake a cikin unguwanni ana gwamutsa maza da mata, wallahi haramun ne, wallahi haram. Haram. Idan ana neman albarka ba za a samu albarka a ciki ba. In aure ne, in suna ne, in ma karatun ne, yanzu mutumin da ya je karatun alkur'ani, ka je ka haddace alkur'ani ko kai sauka alkur'ani, godiyar da za ka yi wa Allah shine ka ɗauko DJ a girka, a zo ana abin da bai dace ba, a zo mata suna tabarruji, suna fitar da tsiraicin, suna fitar da jikinsu, cewa a'a ba ai ta ba tsiraicin ta fito ba, ai wuyanta ne a waje, wuyan nake ya sunansa, a dantse na ne a waje, dantsan nake ya sunansa. Ko ke duk baki san wannan haramun ba ne. Wanda da yake aikata kowaye ko dan gidan wane ne, kai ko dan gidanmu ne, wallahi ya aikata haramun, kuma Allah zai hukunta shi. Yawa kankat ko dan gidan wane ne, ba wanda Allah ya ce ya je a yi sabo, wanda kuma ya sabo shi da Allah, wanda ya saba Allah zai haɗu da Allah.
Wanda duk ya haɗu da Allah, wallahi ta ƙure maka. Ta ƙure, saboda yanzu ake tuba. Yanzu ake tuba. Wannan cin kacar da ake wa Alƙur'ani a daina, ba kyau. Ba kyau. Ko a wajen sauka irin wannan gwamutsetseniyar a zo a haɗu mata ku ɗige ku fito ku zo, su kansu malamai na islamiyya da irin yadda suke wannan abubuwan duka akwai gyare-gyare da yawa. Akwai gyara mai yawa. Yasa yanzu hukumar shari'a dole ta shigo ta sanya dokokin da za a yi aiki a kansu. Islamiyya sai an ba ta sahale wadda za ta tafi ta je ta yi sauka. Sai an turo, an duba, an yi inspection, an gani ina ne bugiran ma da za ku yi abu. Sannan ko ba za ku saba waɗannan dokokin ba. Zuwa ita manna mutane abubuwan da zai wahalar da su. In za a yi sauka kowane uba sai ya ji a jikinsa. Dacin haka ake yi? Ba haka ake ba. Daga bayan nan fa duk aka tsoro da waɗannan abubuwa. To daga nan kuma shi kenan, da wanda ta sauke da wanda bata sauke wadda sai ga sun shigo. Kawai sai a ce wai a yi mata alfarma. Ya za ku ci amanar Allah? Na ce muku daina in muna karatu ku daga kashe wannan abu. Ya za ku ci amanar Allah? Ku ci amanar manzon Allah? Ku ci amanar Alƙur'ani? Wallahi duk ba daidai ba ne, haramun ne. Wadda bata yi sauka bayan sai ka bata shaida kace ta yi sauka, ka ci amana. Kuma shi mai ba da tarbiyya ba haka ya kamata ya zama ba. Cin amana ne. Da haka nan gaba kun ga shikenan, dan wiwiwa sai ya zo sai ya ce da Allah malam ga kuɗi na ni ma a sa cikin sauka, shikenan. Bai san komai ba, wai Allah yake so ya riƙe, a bashi certificate sai ya masa hotuna, shikenan ba. Ba haka ake ba? Waye bai sani ba? Kowa ya sani wannan abun bai buya ba. Wallahi cin amana ne. Amana ce, kuma wallahi sai Allah ya tambaye ka kan wannan ha'incin da ka zo kai. Dan kana malamin islamiyya ba ce aka kai dan aljanna ba ne, sai kai aikin aljanna. Sai kai aikin aljanna tukunna za ka tafi aljanna. Saboda haka mu tsoraci Allah, mu gyara. In ba haka ba za mu ta ganin abubuwan da ba ma tsammani. Allah zai ta jarraba mu ne. Sai mu ta ganin abubuwa sun ƙice, sun ƙici, sun ƙi cinyewa. Yanzu wannan maganar dabar, maganar wane ne, maganar fitintuno, shaye-shaye, miyagun ƙwayoyin nan. A me yasa gidajen da ba sa yi ko unguwannin da su ba sa wannan abin, me ya same su? Me yasa sai wasu suke ta tayi? Me yasa ba za a yunkura ba? Yanzu da muka gane mun jarraba, mun jarraba duk hanyoyin da muka jarraba, to mu dama da mu sa Allah a gaba. Mu gani? Amma mun fiye tsokana, shari'ar ba ma santa, bin shari'ar ba ma buƙata. Abinda ake so ba za mu yi ba. In an ce haramun din sai ga mutum ya ƙi nisanci haramun din. Shi haramun din ma so yake sai ya yi dolen dole. Dolen dole. Yanzu kwanan nan ake yin wani abu, sai a saka hoton bazawara, a sa hoton matar aure. Matar aure sai ya ganta a jigace, ta sha hijabi duk ta ƙeƙashe ta kanjale. Wai ta kuma bazawara sai a nuna ta ta sha ado, ta cika, ta zama ɓuɓɓukekiya. Sai ake nuna wannan sanda take gidan miji, wannan da ta fito zawarci. Yanzu me ake so? A kashe aure ko? Ma'ana gidan aure wahala ake sha. Amma aka fito zawarci, 'ya'yan iska a gari za su ta saya mata atamfa da leshi da sauransu, ta zama 'yar bariki yanzu. Saboda haka ta tsiya ta kanta, ta wulaƙanta kanta, wulaƙanta gidansu da iyayenta da sauran danginta, wai shine burgewa. To wannan shi ita ce cinyewa. Me kuka cinye? Kun ciyo wahala. Ana ta gaya muku gaskiya, an za ku yadda da gaskiya, ku yadda da gaskiya. Ya za ka haɗa aure da rashin aure? Yanzu wannan baiwar Allah da take ta kuka ɗin nan kwanan nan, ita wannan 'yar wasan kwaikwaya, wadda gashi nan duk duniya mata gani, wace ce Ummi Nuhu ko wa ko? To yanzu ita saboda Allah daga cikin damuwarta shine bata yi aure ba. Ballantana ma ai maganar haihuwa, ga rayuwa kuma yanta zo ta zaman mata. To dan Allah, zaman ba aure daɗi ne kenan? Yanzu mu ita kaɗai mata ba mu amsa yanzu ai, duk ta maganin waɗancan. In za ku tafi ku je ku aure, ku je ku zauna. Wadda Allah ya taimake ka je ka yi aure, ki haƙuri a gidan aurenki.
Kawai idan ba daɗi ana musguna miki, ana miki ba daidai ba, shikenan manyan ki su shigo su tsaya. A daidaita, ya zama na cewar an samu fahimta, ba baiwa aka baka ba. Karka wulaƙanta yar mutane. Shikenan. Amma wallahi zaman ki gidan miji shine darajarki, mutuncinki, alherinki. A da tsohuwa tukub na faɗa mana. So take ta mutu a gidan miji. So take ta ce ta samu ladan ɗan kunun da za ta dama mijinta ta bashi sha. Saboda duk abin da mace take a gidan miji wallahi lada ne. Komai. Da tsinke da za ta ɗauko ta bashi. Shi yasa waccan da ta fito tana wani hayaniya, ko wani ba dole ba ne mace ta yi masa girki, ba dole ba ne kaza kaza, da ita da wannan yan uwan nata. Amsa su kenan. Mutun a baya gashi nan mun riga mun sani. Dan haka ta tashi ta motsa saboda mijinta. In ruwan wanka ne ta kai masa, in me ta dafa masa, in me duk ta yi masa, to ita duk a cikin lada take. Saboda haka wallahi ba burgiya ba ne. Su mazan da suke waje, waɗanda suke 'yan sharholiyar, waɗanda suke 'yan bariki, abin da suke nema na mace ƙuruciyarta, zamaninta, lokacinta. Saboda haka daga sanda yake ganin kin isa, duniya tana yi da ke, samari suna yi da ke, kuɗi ya zo, sai kuma can sai a ƙyanƙyaso waɗanda yanzu su ne yara, su ne masu haske, su ne masu tashi, an gama da ke hajiya. Da haka yanzu ita ummiyahu me za a yi da ita yanzu, ko? Ba kuma sai yanzu 'yan baya ba? To kuma 'yan baya yanzu ya zama muku izina. Ashe akwai lokaci da wannan 'yan babiyariya suke gamawa. Dan sun gama, sun gama da ku, sai kuma su canja wuri. Allah ya shirya da mu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. To za mu kwana nan, sati mai zuwa Allah da sai mu dora daga kan maganar ina ba. To abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure kuma Allah ya mana gafara, ya mana afuwa. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.